Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 41. Sanadin mutuwa na da yawa, wasu su mutu sanadin jinya, wasu hatsari, wasu guba, wasu su mutu a yaƙi, wasu ɓarayi su kashe su, wasu ma cikin baccinsu suke mutuwa. Babu wanda ya san sanadin mutuwarsa, sai dai idan ta zo waɗanda suke raye su ba da labarin irin mutuwar da mutum ya yi. Amma kuma sanadin da zai zo ta kisan kai ba abu ne mai daɗin faɗa ba, yana barin mutane da juyayin dalilin kisan kan da kuma makomar wanda ya aikata hakan. Duk wanda ya ji labarin abin da ya faru, fatan farfaɗowa yake wa Sabira, saboda babu daɗi a ce sanadin mutuwarta kisan kai ne. Iyalan Alhaji Sani Muƙaddas ba ƙaramin kaɗuwa suka yi ba lokacin da aka kwana har 2 Sabira bata farfaɗo ba. Hajiya har wani zubewa ta yi. Duk cin abincinta cikin kwana 2n nan ba abin da take sawa a baki sai ruwa. Khalid yana zuwa asibiti duba Sabira. Genuinely yake so ta farfaɗo don ya gaya mata ya yafe mata kuma zai mai da auren su. Sometimes sai ana maganar rai da mutuwa zaka ji zuciyarka ta haƙura da komai. A halin yanzu ya haƙura da abin da ta faɗa daren auren su. Abba shi kam ya fawwala wa Allah komai, kamar yadda Dad ke yawan gaya masa cewa ya bar wa Allah komai, ya ci gaba da yi mata addu'a, insha Allahu za ta tashi. A rana ta huɗu Allah ya sa Sabira ta farfaɗo. Zo ka ga murna a wajen waɗannan iyalan. Lokacin da ta farfaɗo babu kowa a wajenta. Ta ɗan jima idanunta a buɗe, ƙwaƙwalwarta na ƙoƙarin bambance inda take da da kuma inda take yanzu. Lokacin da ta tuno abin da ta aikata sai ta fashe da kuka. A haka wani nurse ya shigo ya same ta. Ya kira likita aka duba ta, ana tambayar ta ina ke mata ciwo, ta nuna cikinta. Da suka tabbatar ta dawo cikin hayyacinta sai suka fita suka kira Khalifa saboda shi kaɗai ne a wajen a lokacin. Ya shiga ɗakin yana hamdala. "Sabira, kin gane ni?" Ta ƙyafta masa ido, hawaye na zubo mata. "Abba, ina Abba?" Ta fara kira. "Ya je gida zai canja kaya, bari in kira shi yanzu." Abba da Hajiya da entire 'yan gidan har Yaya Abdul suka yi zuga suka iso. Hajiya na ganin Sabira ta rungume ta tana faɗin, "Ki haƙuri, ba zan sake yi miki faɗa ba. Idan ba kya son auren ma gaba ɗaya ba zan miki faɗa ba." Zuwa yamma har an fara magana za a sallame ta gobe idan har an sake bincike babu komai. Da yamman kuwa Khalid ya zo don ba a faɗa masa da wuri ba. Hajiya na ganinsa ta fara hararansa, "Me ka zo yi?" "Hajiya, sirikinki ne fa," Salim ya faɗa don da alama Hajiya ba ta da masaniyar Khalid ya mai da Sabira. Sabira na ganinsa sai hawaye, kowa ya fita a ɗakin amma ban da Hajiya. "I'm sorry, Khalid." "Ya wuce kin ji, just get well for me, okay?" Ta gyaɗa masa kai. "Dama so kake ta mutu kafin ka zo ka ce ya wuce?" Bai amsa wa Hajiya ba. Yana son privacy da matarsa amma ta baje a wajen ta ki tashi. "Bari in tafi ko?"
Sabira ta yi saurin riƙo hannunsa.
"Hajiya, please, zan yi wa Khalid magana." Hajiya ta sake baki tana kallon Sabira. "Nufin ki na fita kenan?" Sabira ta gyaɗa kai. "Shi kenan, tun ba a je ko ina ba kin fifita shi a kaina. To kai kuma ba zan fita ba. Ko ku yi magana a gabana ko ku haƙura." Ta miƙe ƙafa. Khalifa ne ya shigo ya ce Hajiya ta fito, wai Abba na kiranta. Nan kuwa Abba ma na gida. Ganin Hajiyar ta ki fitowa ne ya sa ya faɗi haka. Da ta fito kuwa ta ga ƙarya ne sai ta fara masifa. Ƙarshe ta ce tunda an nuna mata iyakarta za ta tafi. Fu ta kama tafiya, Salim ya bi bayanta da sauri don ya kai ta gida. Bayan fitan Hajiya, Sabira ta kalli Khalid ta ce, "Please ka yafe ni, kai haƙuri don Allah." Ya kissing goshinta ya ce, "Dukkanmu muna aikata kuskure, I forgive you." Maganar aurensa ne ya faɗo mata, wani tukuɓin kishi ya shaƙe mata wuya. "Da gaske ka ƙara aure?" Khalid ya yi shiru. "Yanzu shikenan mun rabu?" "Ba mu rabu ba. Na mayar da ke Sabira, duk da bani da masaniya ko kin amince da hakan." Ya kalli cikin idonta ya ce, "Za ki iya haƙuri da rauni na?" "I'm sorry, Khalid." "Khalid, baka da rauni. You are good. You are the best. Sannan za ki yi haƙuri da canji da za ki gani a gidan saboda kun zama biyu." Sabira ta rufe ido tana tunanin yadda za ta zauna da kishiya. Ko ma menene laifinta ne. Alhamdulillahi ma da bata jefa kanta cikin halaka ba. Ranar da aka sallamo ta, Abba ya haɗa kan gidan yayi nasiha mai shiga rai. Hatta Hajiya sai da kalaman Abba suka taɓa ta. Ya rufe maganar da cewa Khalid ya mayar da Sabira, don haka zuwa jibi idan ta sake warwarewa za ta koma gidanta. Abba na shiga ɗaki Hajiya ta bi bayan shi. "Ban gane maganar asaran da Abdul ya yi maka ba. Sani, me yake faruwa?" "Ba lokacin maganar ba ne yanzu, ki bari idan aka gama bikin Zainab za ki ji komai." "Amma Alhaji, abu yana cinka ba za ka faɗa mini ba?
At least idan na sani za mu haɗa kai a samu mafita. Maganar kamfaninka ne? Ta tambaya ganin ya ƙi cewa komai. Idan kana tunanin naɗa Khalifa a madadin Abdul, babu komai ai. Dukansu ni na haife su. Idan shi babba bai yi abin da ya dace ba, ai sai a ba wa ƙaninsa. Ki bari za mu yi maganar, ba yanzu ba. Hankalinta dai bai kwanta ba, amma haka ta haƙura don kar ta sa shi ya juya mata yanzun nan. Saninta yanzu a kufule yake. Ranar da Sabira ta koma gidanta babu wani abu da aka yi. Abba ne ya haɗa su duka ya musu nasiha, sannan ya ce su je su samu Dad ma yana neman su. A can ma nasihar haƙuri da ibada Dad ya musu. Ya ce haƙuri, girmamawa da fahimtar juna su ne gishirin aure. Ya sake yi wa Khalid nasiha akan ba saboda kawai mace ta ce a sake ta sai a sake ta ba. Mata na da ƙarancin tunani wani lokacin. Duk da dai Dad bai san ainihin dalilin sakin ba, ya yi musu nasiha bisa abin da ya bayyana masa ne. Bayan sun bar gidan Dad, Khalid ya ce za su je gidansu, Hajiyarsa na son ganin Sabira. Sabira ta shiga fargaba. Alhajin su Khalid yana nan, don haka Hajiyarsa bata samu damar yin masifa yadda ta shirya ba. Amma duk da haka maganganun da Hajiyar ta faɗa ya saka Sabira tunanin anya Hajiyar za ta bari Khalid ya yi adalci tsakanin su. Ɗakin ta dai na nan da kayanta yadda suke, sai ɗan ƙura da ya yi. Khalid ya wuce ɗakin amarya, can ya shigo wai ta fito falo zai yi magana da su. Sai a lokacin Sabira ta ga ashe yarinyar da take zama a gidan su Khalid ɗin ne, kenan da gayya Hajiya ta sa ya auri Aisha. Nasiha ya musu tare da faɗin yanayin rabon kwanansu, kowaccensu sai aika wa ‘yar uwarta kallo take. Aisha ta ce, "My love, ya za a yi da maganar kicin don kada ta yi gigin taɓa mini kaya?" Sabira ta kalli Khalid. A gabanta wata ke kiransa da my love, sannan wani maganar kicin ake? Ina aka zuba mata kayan kicin ɗinta? Sabira, akwai changes da aka yi, amma zuwa gobe ma zan kira a fara gyaran store, za a mayar miki da shi kicin. Hawaye ne ya ciko mata, ta yi saurin gogewa. Bata ce komai ba har Khalid ya ba su damar tafiya. Tana shiga ɗaki ta faɗa gado ta fara kuka. Tun ba a je ko ina ba ta fara ganin rashin adalci. Ita ce da kicin, ita ce uwar gida. Duk da dai ba jimawa ta yi a gidan ba, amma ɗan leƙa kicin ɗin da ta yi, it was well equipped da kayan kicin na zamani. Sabira, Khalid ya kira sunanta. Me yasa kike kuka? Amma ka san kicin ɗin nawa ne shine ka bata? Hajiya ce ta ce tunda ba kya nan a zuba kayan Aisha a ciki. Me yasa ba za a sa nata a store ba sai nawa? Khalid ya shiru, can kuma ya fita. Sabira ta kwanta ta ci gaba da kuka. Da kanta ta tashi ta shiga banɗaki ta fara gyarawa, wata 2 da sati 2 rabanta da ɗakin. Hajiya ta mata faɗan idan bata gyara halayenta na ƙazanta ba, amarya tsaf za ta maida ta bora a wajen miji. Ta gama wanke banɗaki ta dawo ɗaki ta yi mopping. Ta cire zanin gadon da tun da ta tafi yake shimfiɗa a kan gadon, ta shimfiɗa sabo. Ba laifi zuwa isha da ta gama komai ɗakin ya yi kyau. Ta yi alwala ta yi sallah. Bata sani ba ko abin da ya faru ne, amma da zarar lokacin sallah ya yi tun a gida ma sai ta ji tsikar jikinta yana tashi, har sai ta yi sallah take jin nutsuwa. Khalid da ya shigo ya ga ɗakin a gyare har ransa sai ya ji daɗi. Abinci ya kawo mata tunda ba ta da kicin, kuma kamar yadda Hajiya ta faɗa kowa ta riƙa girkinta daban. Da dare da ya kwanta a gefenta sai ya juya mata baya, wannan ya sa ta ji ta tsani kanta. Juya mata baya na nufin bai haƙura da abin da ta faɗa ba kenan. A haka suka kwanta. Washe gari ta leƙa kicin ɗin Aisha ta ja tsaki ganin nata kayan sun fi na Aisha kyau kuma ba su cika kicin ɗin kamar yadda nata suka cika ba. Ta shiga store ta ga kayanta duk sun yi ƙura, ta yi ajiyar zuciya ta koma ɗaki. Ko an maida store ɗin kicin zai mata kaɗan, bai kai girman wancan ba. A rana na biyu da ke cikin kwananta, Khalid ya sake juya mata baya. Can tsakar dare ta kasa bacci, so take Khalid ya manta da abin da ta faɗa su shirya rayuwar aurensu. Kusan ƙarfe 1n dare ta taɓa shi. Khalid, haka zaka ci gaba da juya min baya? Baka haƙura ba har yanzu? I said I'm sorry. I'm sorry, please. Ya ɗan muskuta ya juyo saboda ta matso dab da shi. Sabira, ban san ya zan fara taɓa ki ba. I feel like kamar ba zan iya gamsar da ke ba. Touch me like you used to. Kiss me, kiss my nipples. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Abin da ta faɗa ranar ya sake ringing masa a kunne. Sabira, ki bani lokaci. Ta kama fuskarsa ta fara kissing ɗinsa amma ya ƙi responding, zuciyarsa na masa ƙuna, hawaye suka fara zubo masa. It's easy to forgive, amma to forget kam sai an ɗau lokaci. Ya yafe kam, amma har yanzu bai manta ba. Ganin baya responding sai ta sake shi ta matsa can ƙarshen gado ta rungume jikinta tana shishshekar kuka. Ki haƙuri ki bani lokaci zuciyata ya huce.
Bata ce komai ba. Ganin abin da ya yi bai dace ba, sai ya mirgina wajenta, ya jawo ta jikinsa, ya fara bubbuga bayanta. Ai kuwa ta ɓarke da kuka. A haka dai har ta yi shiru, can kuma bacci ya tafi da ita. Shi ɗin ma tuni ya yi bacci. Zainab, aure zama ne na cuɗe ni in cuɗe ka. Babu yadda za a yi aure ya yi albarka idan ɗaya daga cikin ma'auratan ba zai ba da nasa gudunmawar ba. Na yarda da tarbiyyanki, kuma na yarda za ki yi ƙoƙari ki ba da naki gudunmawar a zaman aurenku. Baba ke yi wa Ƙayisa nasiha saboda jibi ne ɗaurin aure. Abin da ya faru da Sabira ya sa bata dawo Jos ba sai da ake saura kwana 7 aurensu. Ƙayisa ta yi shiru, maganganun Baba na ratsa ta. Zaman aure sai da addu'a saboda ana iya samun fitina daga wajen mutum da kuma shaiɗanu. Ki wa iyayensa biyayya kamar yadda za ki mini, saboda iyaye ba su fi iyaye ba. Ya yi shiru yana nazarin meye bai faɗa ba. Ɗakin ya ɗauki ƙaran fanka kakat kakat kakat, har yanzu dai ba a gyara fankan ɗakin Baba ba. Zainab.
Na'am Baba.
Ta amsa da ƙaramar murya saboda gaba ɗaya kuka ya shaƙe mata murya. Idan akwai cutarwa a zamanku, kada ki ɓoye mini, kin ji? Kada ki taɓa shanye cutarwa saboda aure da cuta ba aure ba ne. Hawaye suka zubo mata. Wannan ƙauna da Baba ke gwada mata babban gata ne a wajenta. Tana da tudun dafawa duk rintsi. Ba zan taɓa yarda da cutarwa ba Zainab. Idan aka kai matsayin da abu ya ƙi daɗi sulhu bai sasanta ba, ba zan taɓa ƙyamatar ki idan auren ya ƙare ba. Kin ga abin da ya samu ‘yar uwarki Sabira? Ba na fata ya same ki Zainab. Da akai gandun da za ki yi tunanin kashe kanki, gara ki dawo gida, kin ji? Babu wanda zai takura miki matuƙar ina raye. Kuka ya ƙwace mata, alaƙarsu da Baba mai ƙarfi ce, amma yau ta tabbatar Baba na son ta beyond abin da za a iya ambata. Tun kafin a yi aure yana nuna mata ko da aure ko ba aure ita ɗin ‘ya ce a gare shi, ita ɗin ‘yar gata ce. Ba za ta ba da Baba ba, za ta yi ƙoƙari ta samu zaman lafiya a aurenta, ko da kuwa ba ta samu soyayyar miji ba. A ranar Asabat da ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Ashraf Mai Kuɗi Abubakar da amaryarsa Zainab Ƙayyisa Aminu. Ɗaurin auren da ya samu halartar ɗaruruwan mutane. Kamar yadda Dad yake so, kuma Baba ma ya yi na'am da hakan, babu wani biki da aka yi. Daga wajen ɗaurin aure shikenan, babu reception, babu walima, babu komai. Sai dai duk wanda ya halarci masallacin da aka ɗaura auren ya samu gift bag da aka raba wanda yake ɗauke da souvenirs kala-kala da kuma take away na fried rice da chicken da kuma snacks dangin su samosa da spring rolls da sauransu. A gidan su Ƙayyisa dai an yi taron walima. Dama mata aka sani da biki. ‘Yan uwan ummanta sun zo daga Kano. Wannan ya faranta mata rai har take ji kamar Umma na nan a wajen bikin. ‘Yan uwan babansu daga Suleja ma sun zo. Gida ya cika makil ana ta kai kawun abinci. Masifa ne, hayaniya, sata, irin dai yadda gidan biki yake kasancewa. Ƙayyisa ta yi kuka ya fi sau 5, daga an kawo maganar Umma sai ta yi kuka. Lokacin da aka ɗaura auren aka shigo ana faɗa ma, sai da ta yi hawaye. Tun kwana 2 kafin auren take ji a ranta kar fa Ashraf ya fasa kamar yadda Nura ya fasa, kada fa a sake maimaita irin na baya. Kukan farin ciki, kukan nutsuwar an ɗaura auren, kukan za ta rabu da Baba, Zaidu da Aliyu mai rigima, kukan baƙin cikin Umma ba ta nan a rana mai mahimmanci na rayuwarta, kukan Humaira, kila da yanzu ita za ta yi babbar ƙawa, tunda ba wani ƙawaye gare ta ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.